Tare da Hausa Guy da jami'an na ɓoye za ku ji cewa Kwamitin Fatawa ta ƙasa a Najeriya ta halasta dillancin imani a ƙasar. Daga yanzu dai 'yan ƙasar na iya samun sabo ko ƙarin imani daga wakilan kamfanin Manzon Allah. Kwamitin ta kuma gargaɗi 'yan ƙasa da su kula da masu dillancin imani ɗan jabu ƙiran kamfanonin shaiɗan. Kwamitin binciken ƙwaƙwam ta gano maɓoyar aljani ɓarawon butocin masallaci. Na'ibin liman ya gaya wa jami'in Hausa Guy na ɓoye cewa sun daɗe suna zargin ko samarin unguwa masu ɗakin zaure ne da aikata hakan. Kamin kwamitin bincike ta gano maɓoyan sarkin samarin aljanin. Sarkin samarin aljanu dai ya gaya wa jami'in Hausa Guy na ɓoye cewa ciwon satar buta tsohuwar cuta ce da ya daɗe yana neman magani a kai, kuma sakacin masu kula da masallacin ke ƙara masa kwaɗayin satar. Kawo yanzu dai 'yan kwamitin na can suna yi wa butocin da aka gano ruƙiyya kafin hannanta su a hannayen masallata. Dattijai mazauna jajayen kujeru a Abuja sun yi tofin alatsi ne a kan ƙudurin gwamnati. Gwamnatin dai ta fara nuna kwaɗayin ciyo bashin dala miliyan 200 ne domin nuna ƙauna da hana 'yan Najeriya mutuwa. A cewar ministan lafiyar ƙasar, za su yi amfani da miliyoyin dalolin wajen sayowa da raba gidajen sauro ga 'yan ƙasar. Bayanan da dattijai suka kalla a matsayin rashin kunya da rainin tunani. Kama daga murmushin soyayya, wayyo kuɗina, zuwa soyayya dole, duk ana samu a hannayen Zayyanu Ɗahiru Gada mai sayar da mashina. Saurayi da ya fara yunƙurin kamo Dangote ya faɗaɗa kasuwancin tasa zuwa Okada Park da ke kasuwar Aho cikin Benin City na jihar Edo domin samun ƙarin samfuri da kala. Ko zuba kuɗi ku kwashi ganima, ku nemi Zayyanu ko yaransa ta waɗannan lambobi. Ga angwaye da amaren wannan sati, Hausa Guy da jami'an na ɓoye na fatan za ku ci duniyar ku da cokali mai yatsu. Ga maza da mata 'yan baya kuwa, muna roƙon Allah ya kawo ƙwararrun telolin ɗinke zuciya da zaren soyayya. Na yi ta nan.